Ina masu buƙatar ƙiba, waɗanda suke da rama ko waɗanda suka rame ko waɗanda suke buƙatar su yi ƙiba, jikinsu ya yi lafiya ya ciko, ga fa'idar da za a haɗa a yi amfani da ita domin samun biyan buƙata. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da yawa 'yan uwa maza da mata suna tambaya akan haɗi da za a haɗa a yi amfani da shi wanda yake sa ƙiba. To a yau Allah ya nufa ga fa'idar dukkan wanda yake buƙatar ya yi ƙiba, ya gyara jikinsa, ya yi ɓulɓul. To ga maganin da za a haɗa a amfani da shi. Za ga suna cin abinci yanda ya kamata amma jikin baya ƙiba kullum jiya yau. To ga wannan fa'ida 'yan uwa, a yi amfani da ita. Abubuwan da za a samu shine za a samu garin hulba, za a samu ƙaramin kofi ko kuma mu ce rabin ƙaramin gwangwani, gwangwanin madara Peak milk kenan, to rabinsa. Sannan za a samo ambar garinsa, ana samu a Islamic chemist. Sai a ɗebi garin rabin cokali ko kuma ƙaramin cokali a haɗa da wannan garin hulba a cikin zuma rabin lita a kwaɓa. Sai a riƙa shan cokali 2 da safe, 2 da yamma, 2 da daddare, 2 sau uku kenan a rana, har sai an shanye wannan haɗin. Insha Allah idan ana sha za ga yanda za ka riƙa ƙiba, jikinka zai gyaru kuma ka yi lafiya. Saboda haka yan uwa masu buƙatar ƙiba, ga fa'ida domin samun biyan buƙata da kuma cimma buri. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar a manta a yi subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.